Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Tambaya na anan ita ce, tambaya mace ne ko namiji? Na sa wani rudani a radu na ruɗa ka ko? Na san wani ya ruɗe. Akwai tissue paper kawo kusa da ajiye mana kusa da shi ba. Tambaya ta ita ce, tambaya mace ce, amma ko wanda na ce masa mace ce ko namiji mu fara zai ce namiji ne, amma ba zan faɗe shi ba. Menene hukuncin karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a? Domin wasu sun ce biɗa ce. Kuma menene yin status da muke yi a rinka karantawa ranar Juma'a? A sha ruwa lafiya. To, amin. Matsala ne ina ga akan inganci na hadisi din. Akwai malaman da suke tafiya akan rashin ingancinsa, amma akwai wanda suke tafiya akan ingancinsa. Sai dai abin da na sani, a wannan karnin mafiya yawan manya-manyan malaman da muke dogaro da inganta hadisinsu, mafiya yawa sun tafi akan ingancinsa, irin Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, irin su Sheikh Ahmad Shakir, Allah ya masa rahama, da makamantansu. Min babin misal, mu duba ko Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadisi na 6470. A ciki ya kawo hadisin da cewa hadisi ne ingantacce, musamman riwayar da take cewa man qara'a suratul kahfi yawmal jumu'a adaa Allahu lahu ma bainal jumu'atayn. Dukkan wani wanda ya karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a, Allah ta'ala zai haskaka masa kwanakinsa da ke tsakanin Juma'a guda biyu. Idan ka yi ta misali jibi Juma'a, idan Allah ya kai mu, to za a haskaka maka daga wannan Juma'a har zuwa Juma'a ta gaba. Dalilin ne dalilin karanta Suratul Kahfi. Sura ce daga cikin surori da suke da falala daban-daban. Akwai surorin da aka ware su a nassi suna da falala, kamar Suratul Fatiha, kamar Suratul Baqara da Ali Imrana min babil misal, kamar ita Suratul Kahfi misali, kamar Suratul Mulk misali, kamar Suratul Kafirun misali, kamar Qul Huwa, Falaki, Nasi, kamar Suratul Sajada misali. Waɗannan suwar ne su Suratul Insan. Waɗannan duka surori za ga sun zo ko da falala ko kuma da nuna maka muhimmancin karanta su a wani wuri na musamman. To da hadisin da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 6470, cewa yi man qara'a Suratul Kahfi yawm al-jumu'a adaa Allahu lahu ma bainal jumu'atayn. Wanda ya karanta ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa daga wannan Juma'a har zuwa Juma'a ta gaba. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Jami, kuma babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya ce hadisi ne mai inganci. Sura ce mai ta fara da ayar farko, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ta ƙare da aya ta 110, ƙarshen ta shine faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Minti 10 an ka ɗauka a cikin nutsuwa, sai ka karanta da cikin taimakon Allah, sai ka samu wannan falala daga Juma'a zuwa Juma'a. Da wannan shine abin da na san malamai suna faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rab. Wannan yace, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam." Wa alaikum assalam. Ina roƙon Allah da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alqayyum da siffofinsa mafi kamala ya ƙara maka lafiya da imani da nisan kwana mai albarka, ya ji kan mahaifanka da na alaramma. Amin, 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 ya hayyu ya qayyum. Wa iyyakum gaba ɗaya ko. Malam, mahaifina yana fama da rashin lafiya da ya shafi iska, kuma ga tsufa ya kama shi, cuta biyu kenan. Hakan yasa idan yi azumi baya iya kai shi sai ya sha ruwa. Ba a sani ba wani lokaci kuma ko da an sani ba za a iya hana shi ba. Don Allah malam, yaya za mu yi, kuma menene matsayinsa? To, wato ɗabi'a ce ta iyayenmu, Allah ta'ala ya jikan waɗanda suka rasu, waɗanda suka suke rayu kuma Allah ta'ala ya ƙara musu biyayya. Wato ba su da sake ne wajen ibada. Yana cikin mafi girman aiki ka samu dattijo mai dattaku, dattijon arziki, ko shekara 60 ko 70 ko 80 ko 100.
A ce wai ana so wai ka masa nasiha ya ajiye azumi, ka haɗu da aiki. Mutanenmu ne a yau muke neman ɗan ƙaramin uzuri, ɗan ƙarami yana samun ɗan mura sai ka gajen sai ce ad-darurat tubihul mahzurat, saboda ga mu da ƙirƙirar abu da ka wai ad-darurat haka muke. Daman babu uzurin ma ana nema bare an samu dalili. Su fa ba fa azumi ko sallah ba, dattawan mu in kana da mahaifiya duk rashin lafiya da shekaru ba za ka yi hana ta zuwa barkatu ba. In aka haihuwa duk dabara ba za ku yi hana ta ba, sai dai ta je can ta kamo hanya ta gagara isowa, sai an jan ɗauko ta. Kuma in ta zo kwana 3 aka sake wani aihuwa za ta ta barkato, ba za ka iya hana ta ba. Amma mu kuma lafiyar ma kalau kamar jakin sayarwa, amma zumuncin babu. Kuma ga ayoyin zumunci da hadisan mun sani, kuma su yawanci ma ba su yi karatun mai zurfi ba, kawai wa'azin turmi ne ake gaya musu a ce zumunci a kafa yake. Iya abin da ta riƙe kenan, zumunci a kafa yake, babu aya babu hadisi. Amma duk da barbarunka ba ka hana ta zumunci. Na san irin wahalar wannan, tunda mutum ya rayu da iyaye kuma Allah ta'ala ya ba su ɗan tsawon kwana iya gwargwado, tunda dama ma baina sittuna ila 70 ne, kuma kowa ya haura haka, to ba za ka sai Allah ta'ala ta kaita kwanakin ba. So na san wahalan yi wa iyaye nasiha na su ajiye azumi a cikin saboda tsufa ko rashin lafiya yana da matuƙar gaske. Amma abin da zan ba da shawari kuma da fatawa shine, idan mutum yana da rashin lafiya da yake ɗan ƙarami ne, temporary rashin lafiya, ba wai mai tsawo ba, ɗan temporary rashin lafiya, misali wani ɗan ciwo da ya kama mutum ana tsammanin sati ɗaya, wata ɗaya, wata biyu, uku zai warke, a ƙa'ida yana ajiye azumi ne. Idan ya samu lafiya ya warke sai ya yi mai sai ya rama azumi ɗin. Wannan idan muka duba a gashi ko cikin suratul Baqara aya ta 185, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Kaga a wannan ɓangaren aya na 185 abin da Allah ya gaya mana ya ce wanda ya kasance a cikin ku marar lafiya ko a halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, zai rama azumin a wasu kwanaki na daban. So sai ka ajiye lokacin da ka samu sauƙi bayan Ramadana, cikin Shawwal ne, Zulqa'ada, Zulhijja ne, Almuharram, Safar ne, Rabiul Awwal, ko zuwa Shawwal ne mai zuwa, Sha'aban ne mai zuwa, duk lokacin da Allah ya baka dama sai ka yi. Jinyar da ake gaba a tsammanin sauƙi gare ta, kamar shi a nan kaga akwai jinya ta matsalan iska kamar yadda ka faɗa. Na biyu ga jinya ta shekaru da yawa, ya manyanta ko baya iya yi. To a ka'ida irin wannan abin da ya sauƙi sai a ɗauko kuma ayar da ke bayan wannan aya ta 184, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. A nan wurin kaga a sheikh wa sheikha wal hamil wal murdi, dattijo da dattijuwa da mai shayarwa da mai juna biyu, waɗannan gaba ɗaya abin da ke kan shine su yi mai shine sai su ciyar. Mafhum? Tayyib. Abin da ke kan shine sai su ciyar fi sabilillah. So ala ayi halin, in mace mai ciki ne ko mai shayarwa ne ko kuma dattijo ne ko dattijuwa ne da shekaru suka ja, to za su ciyar. Ba ni son cewa tsoho, saboda a Hausa gangara in ka ce mutum tsoho ba yabo ba ne. In ka ce tsoho yawanci ba yabo ba ne. An ce kai wani tsoho ne, to ba yabe shi ba. Amma an ce wani dattijo ne, to yabo ne. In ya zama dole sai ka ce ya tsufa kuma dattijo ne, to ka hada masa duka biyu. Wannan dattijon ne ya yi qualifying din tsohon, ya zama wani adjective ne da ke bayyana tsufan shekaru ne, dattijon kuma hali ne, saboda shi asalin dattaku hali ne. Za ka samu wani shekaransa 15 sai ka ji cewa na ai halinsa dattijo ne, akwai dattaku. Amma wani shekara 60 sai a ce menene? Ba ni na faɗa ba, ba ba ku gaba da yawwa, ku gaba da. So zaka wannan yana da alaka da hali, wannan kuma yana da alaka da shekaru wani lokaci. So kula ga wannan abin da nake isarwa gare shi shine yayi haƙuri idan har akwai rashin lafiya ga kuma iska da ya kama, ya yi mai a ciyar masa fi sabilillahi. Idan kuma ya ga zai iya lokacin da zai iya, ya gwada ya ga ya samu daman zai iya yi, to babu laifi. Akwai wata babar mu na san ba ta da lafiya, ba raba ta yin azumi ba, amma bana ta yi da yawa, bai wuce kwana 2 ba take ce mana azumin bana kan tana iya, amma bara ba ta iya. To akwai wanda kuma za ka ga shekaru sun ja, wata shekara a gagare, wata kuma sai a yi ne sai a iya yi. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.